Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararra domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 72. Wata irin muguwar dariya suka kece da ita kamar za su fasa kogon da suke ciki. Boka Dumba ne ya ci gaba da cewa, kai dai ka gama aikinka kanka hankalinka kwance. Shi wannan da ya yi sanadin faɗinka gasar shaɗi har ya sa ka bar ƙasar ku, tuni mun sa ajalinsa a jikin matar da yake ga matarsa ce. Kaga ko da baka tare da Shatu, za ta taya ka yaƙi ba tare da ta sani ba ma. Cikin jin daɗi da baƙar mugunta Ba'ana ya ce, dole ma ya mutu, sai dai babarsa ta haifi wani shegen Bafulatanan mai jajayen kunnuwa. Daga nan suka ci gaba da hirarsu da tanadin hana Fulanin ƙasar Najeriya da Cameroon zaman lafiya. A nan Badama kuwa cikin masarautar Joɗa, a wannan lokacin na tsakiyar daren suka fito cikin masarautar suka nufi gidan Boka Tsitaka. Garin ya yi duhu ya yi ɗib, sai azabar zafi da ake sulawa. Zafi irin na tsakiyar damuna, irin wanda in an kwana biyu ba a yi ruwan sama ba. Bisa alamu hadari ke diddigowa daga ƙasa, shi ya sanya garin ya yi ɗim babu alamun iska. Suna shiga Boka Tsitaka ya kwashe da dariya tare da cewa, labari mara daɗi, gashi can kwance da matarsa bisa gado ɗaya, sai dai kun san ɗan naku ba a iya ganin sirrin shi, ko matar tashi ba na gani sai wani haske da ya rufe su. Kuma yana gab da ɗirkawa 'yar Fulanin ciki, shegen yaro, don yana da ƙoyayyen haihuwa da ƙyanƙyansa. Cikin tashin hankali ɗayan ya ce, kusantar mata har da haihuwa, anya kuwa ba zan sa a daddatse mini wannan yaron ba? Shin wai shi wane irin mutum ne da baya jin sihiri da tuggu da makirci? Ɗayan ne ya ce, ai ko da ya haihu yara ne dai ba za su rayu ba. Dariyar mugunta Boka Tsitaka ya yi tare da cewa, ku dai kun iya kawo aiki kun kuma iya faɗin mugunta, sai dai tabbas akwai wani wanda yake gefen ku da yake aikata musu fiye da shirin ku. Kullum in kun tuna yi masa wani abin, kafin ma ku yi abin za ku ga fiye da hakan ya faru tun shekarun baya. To bare kuma yanzu an sake samun wani takadarin ma ya sa mishi ido. Dariyar jin daɗi suka yi, kana suka ci gaba da muhawarar mugunta. Washe gari a zahar, Gimbiya Aminatu ce zaune gefen Lamido da ya kira Shek suna gaisawa tare da cewa, Muhammadu, akwai babban uzurin da ke buƙatar ka dawo gobe. Gyara zaman shi ya tare da kallon Aisha da ke gefen shi, ita da Hibba da Jalal da su ne suka kawo musu abinci a hotel ɗin da suke. Mai da kan shi ya jingina da kujera, kana ya lumshe idon shi tare da cewa, eh, dama gobe za mu taho, amma sai dare jirgin mu zai tashi. Su yaya Hashim da Afan kuwa sun ce sammako za su yi, wai tafiyar mota za su yi. Cikin sauke numfashi Lamido ya ce, to Allah ya kai mu ya kuma dawo da ku lafiya. Ita fa Juwairiya sai yaushe za ta dawo? Kan shi dan murgina kana ce, zan dai taho da yaya Jafar da Jalal, in bata gama uzurinta ba sai ta koma masarautar Jadda ta dawo daga baya. Cikin gamsuwa da hakan Lamin ya ce, to hakan yayi, Allah ya kawo ku lafiya. Amin amin ya ce, kana ya katse kiran. Jalal ne da Hibba suka miƙe tare da cewa, mu za mu tafi. Bai kula su ba, Jalal ne dan matso shi tare da cewa, Umaima ta ce ka kai mata diyarta ta gaya ta kwana da jikinta. Kai ya gyaɗa alamar to, kana Hibba ta kalle ta tare da cewa, Anta Aisha, sai kin dawo, Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta ce tana gyara zamanta tare da jawo yar jakar kayan da Hibba ta kawo mata, wai na anko ɗin fansan idon da za a yi. Su kuma nan suka fita, suna fita ya miƙe ya rufe ƙofar, kana ya dawo ya hau kan gadon ya kwanta. Da ido ta bi shi da cewa, ya Shek, gado kuma to yaushe za mu tafi, ko in bi su Hibba kawai ne? Limshe idon shi alamun bacci zai yi, a hankali ta ce, dole ne kullum sai ka yi baccin tsakanin azahar da la'asar ɗin nan? Kan shi ya gyaɗa mata alamar e, kana ya juya mata bayan. Dole ita ma ɗin ta hau ta kwanta, tana kwanciya ya jawo ta jikin shi, nan take suka yi bacci. Ƙarfe 3:45 ya farka, da sauri ya zare ta daga jikin shi, kana ya shiga bathroom Wanka ya feska na yi alwala ya fito. Zaune ya same ta a bakin gadon. "Tashi ki yi wankan mu tafi, tun da ke ba kya cikin masu yin sallah." Cikin sanyi ta ce, "A'a, a ina cikin masu yin sallah mana." Kai ya gyaɗa yana zira tattausan alkyabbar shi ya ce, "Eh, amma ni ta tun jiya ban ga kin yi sallah ba." Cikin rashin fahimtar wayan da yake mata ta ce, "Insha Allah gobe dai da safe ai zan fara." Murmushi ya yi tare da cewa, "To tashi ki wanka kafin ki sallah." "To," ta ce, kana ta miƙe ta shiga bathroom da 'yar jakar kayanta. Shi kuwa ya kabbara sallar la'asar. A cikin bathroom ɗin ta canza kayanta bayan ta kimtsa jikinta. Kana ta ninke wanda ta cire ta saka a ciki, ta fece jikinta da turarenta mai sanyin kamshi, sannan ta fito. Zaune ta same shi bisa sallah, ya sa system ɗin shi a gaba, ya mai da hankalin shi kaf kanta, bisa alamun wani abu mai tarin muhimmanci yake yi. Dan gaba ɗaya yatsun hannun shi aiki suke yi, sai ƙwayar idanun shi da yake jujjuyawa kan screen ɗin na'urar. Yana yi kuma yana motsa lips ɗin shi alamun still kuma tasbihi yake yi. Bincikar lambar da ake tura masa text a rufe yake yi yanda zai samu ya buɗe layin ya bi diddigin shi. A hankali ta kalle shi da kyau, kana ta kalli kayan shi da ya cire. Ɗauka ta ta ninninke su ninkewa mai kyau, ta sa 'yar jakar da ta zuge zip ta rufe. Sannan ta koma gefen shi can ta zauna bayan shi. Cikin sanyi ta ce, "Ni dai ban ga wayata ba." Bai kula ta ba domin aikin da yake yi ya tunzura mishi nutsuwa. Cikin sanyi ta ce, "Ayya ayya, to don Allah san mini wayar ka in kira." Tura mata wayar shi da ke gefen shi yayi saboda ya samu ta rabu da shi don tana raba mishi hankali. Ɗaukar wayar ta sai kuma ta ga akwai security code a jiki. Matso shi ta da mamaki don ta san akwai wayoyin shi biyu da ta taɓa riƙewa ba sa da security. Jujjuya yar wayar ta ganin yar mitsila ce kuma har da liƙa mata matakan tsaro. Taɓa baki ta yi tare da cewa, "Meye code ɗin? Buɗe shi mami," ya ce mata ba tare da ya kalle ta ba. Jujjuya yar mitsitsiyar wayar ta a tafin hannunta, contact ta danna da nufin ta ɗan duba ko da number, sai ta samu nan ma a garkame yake. "Ikon Allah," ta ce a hankali, kana ta danna phone na ma kirf yake. Cike da mamaki ta ce, "Wayar fata ko ina an sa mata kan tsaro, an sa matakan tsaro." Da sauri ya juya kalli wayar da ke hannunta. Hannun shi ya sa amshi wayar da sauri tare da zurata aljihunsa. Kana ya sa kan yatsun shi ya dan bugi goshinsa tare da kwaɓe fuska, kana ya kalle ta cike da alamun damuwa ya ce, "Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka jarabce ni da wannan fitinanniyar yarinyar Aish mata. Ki zo kin taya ki tasa ni gaba da surutu, kuma kina ganin aiki nake yi. Ko so kike na ki rikita mini tunani ne?" Kanta ta langabar tare da kwaɓe fuska ta ce, "A'a, ni kawai waya ta zan kira." Cikin zubawa lips ɗinta ido ya ce, "Bakin barta a mota ba?" Da sauri ta ce, "La haka fa, ni na mamanta ma." Kan shi ya gyaɗa, kana ya gyara zaman shi ya fuskanci system ɗin nashi. Gefen shi ta ɗan kalla tare da cewa, "Ya Shek." Shiru, bai amsa ba, ya ci gaba da aikin shi. A hankali ta kuma cewa, "Ya Shek." Bai amsa ba, bai kalle ta ba. A karo na huɗu ta kuma kiran shi, "Ya Shek." Ta ƙara kiran muryar can ƙasa da alamun barci ya fara kama ta. A hankali ya ɗan juyo ƙwayar idanun shi kalli inda take. Cikin limshe ido ta ce, "Mu tafi mana, za a yi fansan ido ba mu je ba." Kan shi ya gyaɗa alamun to. Daga nan ya mai da kai ya ci gaba da aiki. A can gida kuwa tuni an yi fansan idon amarya da ango gaba ɗaya. An gama komi da komai, har an fara shirya farfajiyar side ɗin Umaima wanda a nan za a yi shagalin Mother's Day ɗin. An gyara wurin, an kimtsa, an shirya komai yadda ya kamata. Ƙarfe 5 daidai duk an gama shirya amarya cikin shirya ta shiri na alfarma. Haka ma ango ɗan ayi. Anti Rama kuwa tana mabusan masarautar da makaɗa 'yan kakaki da tambura da algaita duk sun shirya wa shagalin, tunda abu na jinin sarauta ai dole a gwada iyawar. Safiya ce ta shigo bedroom ɗin Umaima inda ta wuce zugan ƙawayenta duk suna falo cikin kwalliyar ƙasaitattun mata. Matsowa kusa da Umaima ta tare da cewa, "Umaima, Aisha fa har yanzu fa Hamma bai kawo ta ba." Cikin sauri Anti Juwariyan ta ce, "Don Allah Umaima, ki kira shi ya kawo ta. Mamma ta ce su Harun ma ba za su fito ba sai sun iso."
Murmushi ta ɗan yi tare da cewa, "Jazlan fa ba son waɗannan abubuwan yake ba, ba na son tursasa masa yin abin da baya so, ku kuma kun dage ala dole tunda bikinsa ba shiri ba a zo ba, yanzu sai kun yi shagalin." Ummi ce ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "To bari ni in kira shi." Cikin sauri Umaima ta ce, "Yauwa, ya ma fi min." Ita kuwa Ummi wayarta ta ƙara a kunne bayan ta danna mishi kira. Bugu biyu, a na uku ta ji ya katse kiran. Jim kaɗan sai ga kiran. Bayan sun gaisa ne sai kuma ta ɗan yi shiru. Jin haka ne ya sa shi cewa, "Na'am Ummi, me ke faruwa ne?" Cikin tattausasa murya ta ce, "Eh, dama duk an gama shiri ne, ku kaɗai ake jira." Kan shi ya ɗan juyo kalli yaron da ke ta murmushi, kana a hankali ya ce, "Ummi, ai mun dawo, yanzu muka shigo, bata iso wurin ku ba ne?" Da sauri Ummi ta juyo ta kalli bakin ƙofar jin muryar Aisha tana sallama. "Yauwa, ga ta ta iso," ta faɗa mishi tare da katse kiran. Safiya ce ta yi saurin kamowa na Aisha tare da cewa, "Yauwa, zo mu je ɗakin Hibba ki shirya." Murmushi ta tare da cewa, "Safiya, bar ni mu gaisa da su Umaima mana." Murmushi mama da yanzu ta shigo ta tare da cewa, "Safiya kuwa da gaugawa." Cikin ladabi da biyayya ta rusuna ta gaida su, kana Safiyan ta jata suka tafi ɗakin Hibba. A can side ɗin da su Harun suke kuwa, Ibrahim ne ya ɗauko wasu tattausan kaya masu masifar kyau da taushi, yadin gizna ne mai ɗan karen kyau, kalar pink guava mai masifar kyau, riga da wando ne da babbar riga. Gariya an watsawa mata aiki da sirfani mint green color irin mai sheƙin nan, sai baƙin hula mai ɗan karen kyau shi ma da ratsin mint green da fari. Amsa ya tare da kallon Harun da Ibrahim ɗin sosai. Kayan suka yi masifar musu kyau. Kan shi ya ɗan juya ya kalli takalman da Ibrahim ke nuna mishi. Baƙaƙe ne irin masu sheƙin fatar nan ne. Fita suka yi don bashi wuri ya sa kayan. Sosai kayan suka yi masifar amsar fatar jikin shi da surar shi ya fito ras balaraban asali komai. Hular ta zauna ɗas a kan shi. Gefe da gefen kan nashi duk tattausan sumar shi ya ɗan fito, especially ƙeyar shi da sumar ta kwanta lif. Kana farar fatar shi ta yi ras cikin sajen shi da girar shi komai tubarakallah masha Allah. A hankali ya tako ya fito falo, nan take su Harun suka miƙe kasancewar duk abokansu sun tafi sun watse tun da bikin maza ya ƙare. Sai su uku suka rage, sai kuma su yaya Hashim. Afan Jamil, Jalal, Aziz, Sadiq, Imran, Kabir, Kamal, Sulaiman da dai sauran 'yan uwa da wasu makusanta. Haka suka fito a tare, tuni harabar wurin ta cika ta yi makil manyan mutane ta ko'ina, matan sarakuna da manyan 'yan kasuwa da siyasa. Aminan Umaima da matan abokan ba abbansu Harun, sabida ranar tasu ce. Kowace ta san Umaima da Jazlan ɗinta, sun san soyayyarsa a ranta fiye da ta Harun ce, sun kuwa san biyayyarsa gare ta. Shiru wurin babu hayaniya, haka ne yasa Sheikh bai damu ba don bai ga abin kiɗe-kiɗen da ya tsana ba. Kuma gashi babu wasu taron maza, duk ƙannen shi ne sai kuma iyayen shi, duk da har ga Allah har ransa bai so wannan tsarin ba, sai dai bisa dole Umaiman shi da Abba, Hajiya Mama da Ummi suka tursasa shi. Kuma su ma ba su san Anti Rahama ta tsara kayan kiɗa da bushe-bushen sarewa da algaitan ba. To ma in banda su Umaima ya za a yi abu salam? In ji Anti Rahama da take tare da mabusan. Hibba ce ta ɗan kalle ta tare da cewa, ai kuwa Hamma Jabir zai yi faɗa. Dariya ce tare da cewa, mai ruwana? Sai kuma ta juyo ta kalle su tare da cewa, kuna ganin amaran sun fito, ku fara buga tambura da kakaki a yi bikin gidajen sarakuna haka salam. Ai kuwa bata ida rufe baki ba Anti Jawairiya ta buɗe ƙofar babban falon Umaima ta fito da ita da Jazra. Janet na bayanta, Aisha na bayanta, sai kuma Safiya ta biyo su. Wani irin murmushi da gyaɗa kai Anti Rahama ta yi lokacin da ta ji an saki sautin tamburan. Yauwa, haka ne, haka mana a san ana biki kam. Ta ƙarashe magana tana tahowa kusa da su Umaima, cike da mamaki suke kallonta, ita kuwa tana musu murmushin yar autar city kenan. A hankali Aisha ta lumshe idonta saboda wani irin yam da ta ji tsigan jikinta na badawa. Hannun Safiya da ke riƙe da nata ta ɗan juya ita ma ta riƙe. A hankali suka ci gaba da taku cikin irin wasu masifaffun kaya masu masifar kyau. Irin dai kayayyakin nan da 'yan gayu ke sawa mai sharsharan tattausan yadi cikin pink guava ne.
Net ɗin saman kuwa mint green ne. An yi ɗinkunan dogayen riguna masu kyau cif cif da jikinsu, sai wasu takalma masu ɗan karen tsini kalar azurfa da 'yar ƙaramar purse, sai agogunan su shi ma kalan takalman sosai suka yi kyau. A hankali suke shigowa cikin taron, ana MC ɗin yana mai bin waƙar da ya sake ta. Kumar matso, kumar matso, ga amarya ta iso. Wani irin murmushi mai cike da jin daɗi Umaima ta yi, kana ta kalli Hajiya Mama da ke gefenta ta ce, "Kin ga surukarki, masha Allah," ta ce tare da kaɗa ƙafarta. Shek kuwa wani irin rumtse idanun shi lokacin da ya ji an saki kuɗin badujalan in ji shi da faɗin. Tsayawa ya cak ba tare da ya ƙara ko da taku ɗaya ba. Harun da sauran tawagar ma tsayuwa suka yi. Ibrahim ne ya ƙara matso shi tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri mu ƙarasa, ko da 5 minutes ne ka yi sai ka tashi. Don Allah mu je, Umaima za ta ji daɗin hakan." Cikin takaici ya ce, "Ba zan je ba." Bai rufe bakin shi ba ya ji an riƙe hannun shi na dama. Da sauri ya juya, ta Hafsa mama kenan. Mamma kenan. Cikin sanyi murya ta ce, "Dan Allah Muhammadu mu je, na roƙe ka wannan alfarmar, ka yi wa Allah da manzansa mu je, ko da zaman daƙiƙu 3 ne ka yi, kada mu kunyata wurin aminan Umaima. Ya zai yi sun gama ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa." Wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, kana ya gyaɗa kan shi ya ci gaba da tafiya. Still mama na riƙe da hannun shi a haka har suka iso farfajiyar wurin. Har gaban kujera inda aka shirya wurin zaman su ta je ta ajiye shi kusa da Aisha. Tuni shi yaro ya zauna kusa da amaryarsa, shi kuwa Ibrahim shi ma ya zauna gefen Safiyar shi. Kana su Afan kuwa duk suka zauna tare da su Jazra da Azima da Hibba da sauran cousin sisters ɗinsu. MC ne ya fara shelan amare su fito, surukansu su nuna musu gata. Surukansu su nuna musu gata. A hankali Janet ta miƙe tsaye saboda ita duk 'yan uwanta ne, ita kuwa Aisha gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, Allah ya sani ita dai tana tsoron idon mutane. Ganin bata miƙe tsaye ba ne ya sa Anti Rahama yin sauri ta iso gare su. Sun koyowa ta ta kamo hannun Aisha tana miƙar da ita tsaye. Ɗan juyowa ta ta kalli Shek cikin tsuke fuskar sai ce, "Zabiya, ki a hankali dai, don dujal da ganga yake bayyana, tsoro nake jiye miki kada ki zama cikin mabiyansa." Murmushi ta yi kana ta ja hannun Aisha suka ci gaba cikin suka shiga cikin taron tare da Janet. Wani sassanyen waƙa aka saki, kana su Hibba suka taso da sauri suna fiffesa turare mai kamshi kana da ba da wani kala na musamman. Cikin tsananin jin daɗi Umaima, Mamma, Anti Rahama, Ajiya Mama suka fito bisa dandamali. Buɗe bakin jakunkunan su suka yi, wani irin liƙi na musamman suke yi wa amaran tamkar babu talauci. Gaba ɗayansu da wanke suke liƙi cikin ƙasaita. Kusan minti 5 suka yi suna liƙi, kana MC ya ce su koma su zauna su huta. Wani irin bankarakwai Shek yake ganin abin, saboda shi dai a iya tsawon tarihin rayuwarsa bai taɓa zuwa ba, kuma shi bai taɓa ganin tsarin wannan bidi'o'in ba. Ina dalili wannan abin aiko ba su yi haka ba, tabbas an san dai suna cikin farin ciki. Bayan zaman su kamar da mintuna 3, MC ya kuma kiran amare da su fito tsakiyar taron. A hankali suka miƙe tsaye kana suka fara tafiya a hankali. Wani irin masifaffen zubawa tsikar jikin Aisha yake tare da bugawan ƙirjinta da ƙarfi saboda sarewa da algaitar da tamburan da kakakin da aka saki gaba ɗaya a lokaci ɗaya. A hankali dai suke takuwa suna nufo tsakiyar taron. Na MC ya kuma cewa yana buƙatar uwar angwayen Gimbiya Khadija Umaima kenan da tawagar ƙawayenta. A natse Umaima ta miƙe, kana su Hajiya Kubra, Hajiya Rakiya, Gimbiya Ruƙayya, Hajiya Maimunatu, sai kuma Ummi da dai sauransu. Suna shigowa Umaima ta ci gaba da yin liƙin wanke, duk sauran kuma 5500 suka fara miƙawa. Liƙawa yanda ake busan sarewan ne yake ta'azzara tashin tsigar jikinta da kuma bugawan zuciya. Busar sarewan yake yi mai busar cike da iyawa da ƙwarewa da bajinta. Kana ga tamburan da ake ta dokawa. A hankali Aisha ta sunkuyar da kanta tare da rintsa idanunta, jin naman jikinta ya fara tsima da karkarwa.
Cikin haka MC ya buɗe murya shi da azaban ƙarfi tare da cewa, "In ka ji tambura sai babbar fada, kakaki da algaita mabusar masarauta ne. Ai duk daren daɗewar tsuntsu a sararin samaniya bai kai talatala ba. Kaga jefa garma a caɓe sai ɗan gwada kiɗan shatu sai mata. Kiɗan shantu sai mata. Ina angwayen Gimbiya Aisha da Gimbiya Janet, fili domin ku shigo gaban iyayenku." Wani irin haɗa fuska Shek ya yi, to wai ma ta yaya, ta ina zai fara? Harun kuwa tuni ya miƙe don gaba ɗaya tsigar jikin shi tashi yake sabida kirarin da aka yi musu. Hannun shi yasa ya kamo hannun Shek kana ya ja, kin miƙewa yayi, sai dai kuma ya ɗago kan shi ya kalli can tsakiyar taron tsakanin kafaɗun Ummi da Hajiya Kubra, ya hango Aisha ido ya zuwa fuskanta da kyau. Hakan kasancewar shi a zaune yake, ita kuma a tsaye take, ta kuma rusunar da kanta, yasa yana kallon fuskar taras. Cike da mamaki yaro ya kalle shi ganin ya miƙe ya kuma nufi wurin. Juyawa ya kana ya bi bayan shi suka fara taku a tare. MC ne ya ɗan dakata daga kirarin da yake, kana ya buɗe murya tare da cewa, "Gimbiya Khadija, Umaima, ga yaranki angwaye a bayanki, a ba su wuri su ƙarasa kusa da amaran." Da sauri Umaima da Ummi suka ɗan ja da baya suka ba su hanya. A hankali Harun ya matso kusa da Janet. Wani sabon liƙi Umaima da ƙawayenta suka fara. Shi kuwa Shek a hankali yake ƙara matso inda Aisha take tsaye. Ita kuwa Aisha wani irin tsuma da karkarwa jikinta yake, tuni numfashinta ya fara fisga. Ido Shek ya zuba wa goshinta ganin yadda zufa ta tsatsafo mata har tana kwaranya ta gefen kunnenta. A hankali ya ƙara matso ta, wanda hakan ya sa mutane zaton wani salo ne kawai nashi. Haka ya sa mama da Anti Rahama da Hajja Mama suka shigo, su ma aka ci gaba da liƙin da su. To masu sauraro, duka bari in dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.